Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu mai albarka. Shirin da zai dinga kawo muku tarihin mawaƙanmu na gargajiya daban-daban domin jin irin gwagwarmayar da suka yi da kuma ta yadda suka fara yin waƙa. Sunana Basma Abubakar ‘Yan Kaba, ni zan kasance da ku a cikin shirin. A yau muna ɗauke da tarihin Alhaji Musa Ɗanƙwairo, mawaƙi na Hausa, mawaƙin gargajiya wanda ya shahara ya yi fice a ƙasar Hausa. Marigayi Alhaji Ɗanƙwairo ya ci gaba da kasancewa cikakken mawaƙi da darajarsa ke daɗa haɓaka a al'ummar Hausawa. Girmamawa bata tsaya iyaka nan ba, domin kuwa manazarta a duniya suna ci gaba da amfana da gudunmawar da ya baiwa fagen ilimi, musamman farfesoshi da masu bincike a kan yaren Hausa a Jami'an Najeriya. An haifi mawaƙin Alhaji Musa Ɗanƙwairo a shekarar 1907 a garin Bakura, wanda yake tsakanin jihar Zamfara da Sokoto da kimanin kilomita 105. A bincike wanda
Farfesa malami a Jami'ar Ɗanfodiyo A.M. Bunza. Sunan mahaifinsa Usman Ɗankwanda. Ya rasu a garin Kaya, ƙaramar hukumar Maradun, inda yake yi ma Sarkin Kaya Maradun waƙa a fadarsa. Mahaifin Ɗanƙwairo da kakansa duk makaɗan Sarkin Kayan Maradun ne. Ɗanƙwairo tun yana ɗan shekara 6 zuwa 7 ya fara bin mahaifinsa tsangayan waƙa. Bayan rasuwar mahaifinsa ne ragamar ƙungiyar waƙa ta koma hannun yayansa Aliyu Kurna, inda ya zama mataimakinsa, in Ali baya nan shi ne mawaƙinsa. Laƙabin ya samo asali ne tun mahaifinsa na raye. Yana da wani yaro a cikin masu masa amshi mai zaƙin murya, sunansa Ɗanƙwairo. To Musa tunda ya tashi yake kwaikwayon muryarsa. Da babansa ya ga ya isa, sai yake ce masa shi ma Ɗanƙwairo. Musa Ɗanƙwairo ya yi wa Sardaunan Sokoto waƙa, waƙar Ga Mai Nasara Garnaƙaƙi Sardauna, inda ya yi masa waƙa mai taken Mai Dubun Nasara Garnaƙaƙin Sardauna. Marigayi Sardauna ya fifita tawagar Ɗanƙwairo a kan dukkan mawaƙan Hausa, inda ya maida Ɗanƙwairo mawaƙin fadarsa da kyautatawa na wuce misali a wancan lokacin. Ɗanƙwairo ya yi Sardaunar marigayi waƙa aƙalla ya kai 17. Musabbabin saduwarsa da Sardaunar marigayin Sardauna ɗan siyasa ne, basarake wanda yake buƙatar mawaƙi da zai dinga masa waƙa domin ya ɗaukaka sunansa. Sun haɗu a siyasar NPC. Bayan rasuwar Sardaunan marigayi, tawagar Ɗanƙwairo ta ɗan kwanta dama na wani lokaci mai tsawo kafin suka dawo waƙa ga sarakunan da suka shahara irin su Sarkin Daura, Sultan na Sokoto, Sarki Aminu na Zaria. Musa ya rasu tsakanin shekara 29 zuwa da 34, inda kuma ya rasu ya bar 'ya'ya 14, maza bakwai, mata bakwai, da jikoki 104. Bayan rasuwarsa sun ci gaba da hayayyafa, wanda babban ɗansa Alhaji Garba Musa Ɗanƙwairo ya bayyana. Duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen tarihin mawaƙi Alhaji Musa Ɗanƙwairo. Ku dai ku kasance da mu a duk ƙarshen mako domin kawo muku tarihin mawaƙanmu na gargajiya. Kuma kuna da damar bibiyan mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube da TikTok a Dala 360, Instagram Dala 360 ko a Facebook Jaridar Dala. Sannan kuna da damar turo mana ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09116844474.
A madadin ma'aikatan Dala 360, musamman wanda ya tattara mana sauti Umar Ishaq Umar Sharaɗa, ni da na karanto Basma Abubakar ‘Yan Kaba nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.